Alaikum masu sauraro, barkanmu da shigowa cikin wani sabon shiri mai suna Sada Zumunci, wanda hukumar Taskar Sultan Media Service ta ɗauki nauyin kawo muku, wanda ni Mubaraka Muhammad Kazimiya zan gabatar. To a yau mun samu tattaunawa ne da Ummu Kulsum Aliyu wacce take zaune a garin Mashi, jihar Katsina. Ga yadda tattaunawar tamu ta kasance da ita.
Sunana Ummu Kulsum Aliyu Mashi.
Me za ki ce akan wannan ziyara da kafar Taskar Sultan ta kawo miki?
Alhamdulillahi, na gode wa Allah akan wannan ziyara da aka kama akan haka.
Wane shiri ne ya fi burge ki a cikin shirye-shiryen Taskar Sultan take gabatarwa?
Gaskiya duka shirye-shiryen suna burge ni, amma almuhim shirin sun Lafiya Jari ya burge ni, na ji shi na ƙara maimaita akan ciwuka da muke maida su ƙananan ciwuka, to ba ƙanana bane, manya ne idan mun tsaya mun kiyaye su.
Daga ƙarshe, wane saƙo kike da shi zuwa ga al'umma domin Taskar Sultan ta yaɗa miki?
Saƙo na, ina da saƙo dan Allah dan Annabi akan ilimi, yadda za su shajja'a mu matasa akan ilimi, musamman mata, ta yadda za mu iya wata rana mu ne masu tarbiyyar 'ya'ya, kai har mijin ma za mu iya tarbiyyar shi akan haka.
To masu sauraro, yadda tattaunawar tamu ta kasance da Ummu Kulsum Aliyu da ke zaune a garin Mashi. Sai kuma ku biyo mu wani sati domin jin mu da wani sabon shirin. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya samu zuwa gare ku, shugaban sashen shirye-shirye Habibu Abu Turab, sai injiniya mai kula da na'ura Abubakar Hassan, sai kuma ni da na gabatar Mubaraka Muhammad Kazimiya nake cewa mu huta lafiya daga nan Taskar Sultan.